نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. Bayan haka yan uwa, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mana 28 ga watan Shawwal, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan dare na Laraba domin ci gaba da karatun littafinmu Mi'ataini Su'al wa Jawab, wanda babban malami Ahmadul Hakami ya wallafa. Idan ba ku manta ba, wannan shine darasinmu na farko tun bayan kammala azumi na Ramadan. Ubangiji madaukakin sarki muke roƙo ya karɓa mana dukkan ibadu da aka aiwatar a cikin wata mai albarka. Sannan Allah ya mana muwafaka da aikata abin da yake daidai da nisantan abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba. Yau za mu tashi ma huwa tauhidin rububiyya. Wannan littafi littafi ne na tauhidi tsantsa, wanda al'umma tana da matuƙar ƙishin ruwa game da abin da ya shafi tauhidi. Don haka wajibi ne mu san haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala da abin da ya cancanci Allah da abin da ya zama wajibi a korewa Allah subhanahu wata'ala. Tambayar mu ta gaba, Abu Abdullah, ba a rubuta lamban darasin ku? To wannan darasi na nawa ne? Kai ma ka manta ku? Darasi na nawa ne? Ya kamata muna faɗa. To amma yanzu tunda an sha ruwa za mu ce darasi na ɗaya. Darasi na ɗaya 01 ba'da Ramadan, sai mu fara lissafi daga nan. Su'al tambaya, ma huwa tauhidin rububiyya? Menene abin da ake nufi da tauhidu ar-rububiyya? Kai da ji ka san kalman ar-rububiyya an samo ta ne daga wace kalma? Ar-rabbu. Menene ar-rabbu? Ubangiji ko? Jawab, malam ya ce amsa, huwal iqrarul jazimu bi anna Allah ta'ala rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa khaliquhu wa mudabbiruhu wal mutasarrifu fannihi. Abinda ake nufi da tauhidin rububiyya huwal iqrarul jazim, shine tabbatarwa aljazim na yankan shakku. Ina Hausawa, menene yankan shakku? Na'am, nace ina Hausawa, Alhaji Sadiku ne Hausawa. Menene yankan shakku da Hausa ne? A'a, ai kai na tambaya. Yankan shakku? Na'am, abinda babu kokonto, abinda ike tabbas haka yake. Yanzu misali idan ka ce gani nan a zaune ni nake magana, tabbas wallahi tallahi ni ne. Ina fata kun fahimta. To tabbatar da Tabbatarwa da Allah, tabbatarwa na yankan shakku, bi anna Allah ta'ala, akan cewa lalle Allah Maɗaukaki rabbu kulli shay, shine ubangijin dukkan komai, duk wani abu, duk wani abu da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kake gani da wanda baka gani, da manyansu da ƙananansu, Allah shine ubangijin wannan abu. Ma'ana ba wai tabbatarwa da baki, a'a, tabbatarwa na yankan shakku, na yankewa, na tabbatarwa cewa Allah shine ubangijin dukkan komai, wa malikuhu, kuma shi ya mallaki abin, wa khaliquhu, kuma shi ya halicci wannan abin, wa mudabbiruhu, kuma shi ke tadabburi, shi ke juya abin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya kawo mana dare, ɗazun awa ɗaya da suka wuce muna cikin haske, yanzu muna cikin duhu, ana nan ana nan kuma duhun zai tafi a kawo haske. Ba mai yin wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma Allah shine mai sarrafawa, lam yakul lahu sharikun fil mulki, Allah ba shi da wani abokin tarayya a cikin mulkinsa. Ba wanda yake tarayya da Allah a mulkin Allah. Allah shine ya mallaki duniya da abin da ke cikin duniya, yadda yake so haka za a yi. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli, kuma bai kasance shi Allah yana da wali, wani mataimaki, min adh-dhulli, wanda zai ba shi kariya daga kaskanci ba. Yanzu gwamna ba yana da sojoji ba da 'yan sanda wanda suke ba shi kariya? To Allah ba shi da wani mataimaki wanda yake ba shi kariya daga kaskanci ko wulakanci. Wanda wannan ke nuna maka cikan mulkin Allah, shi kadai ne mai wannan mulkin. Amma duk wani mai mulki yana da buƙatar wani, duk wani mai mulki yana buƙatar tsaro, duk wani mai mulki yana buƙatar mai taya shi, banda Allah subhanahu wata'ala. Wala radda li amrihi, ba wanda ya isa ya tunkuɗe umarnin Allah. Idan bai kawo ruwa ba, ba wanda ya isa ya kawo. Idan ya kawo, ba wanda ya isa ya hana ruwan nan sauka. Idan ya kawo sanyi, ba wanda ya isa ya kori sanyi ce zafi ya zo. La radda li fadlihi. Idan ya ɗora muku shugaban da baku zaɓa ba, haka dole za ku yi gammo ku ɗauka. La radda li amrihi wala mu'aqqiba li hukumihi, kuma ba mai bin bayan hukuncin Allah. In Allah ya yi hukunci, wani ya bi baya ya ce to bari mu yi gyara. Kamar yadda wani gigitaccen tsoho ya ce wai idan Allah ya taɓar gaza su suke gyarawa. Ko ba ku gani ba a social media wani rikitacce hakan nan? Wala mudadala, babu mai kishiyantar Allah. Wala mumathila la, babu mai kamanceceniya da Allah. Wala samiyya la, babu mai suna irin na Allah, babu shi. Wala munazi'a fi shay'in min mu'ani rububiyyatihi, kai babu mai jani'in jaka, babu mai gardama fi shay'in, cikin kowane abu, min ma'ani rububiyyatihi, cikin duk wani abin da ya ɗauki ma'anar rububiyya. Domin ma'anar rububiyya shine kaɗaita Allah da ayyukansa. Allah shi ke azurtawa, shi ke talautawa, shi ke ba da lafiya, shi ke kawo cuta, shi ke saukar da ruwa, shi ke ɗaukakawa, shi ke sarrafa komai a duniya. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi. Allah shi ke jujjuya al'amura tsakanin sama da ƙasa. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Kullum Allah na cikin sha'ani ne. Ya ɗaga wani, ya ajiye wani, ya raya wani, ya kashe wani, ya azurta wani, ya talauta wani, ya ba wani lafiya, ya ƙwace lafiyar wani, ya kaddara ma wani aure, ya sa wani ya saki matarsa, wata ta haihu, wata ta ƙi haihuwa.
Wallahi ba mai yin wannan sai Allah. Ba wani maye ko mayya da ya isa. Wallahi idan zuciyarka na jin cewa wata halitta tana da sayin a rayuwanka, wallahi kai baka da tauhidi. Ka je a koya maka tauhidi, ka san waye mahalicinka. Halitta ba abin da za ta iya da halitta, sai dai ma in ta cutar da kai to ta taimaka maka ne zuwa ga kaddaran da dama aka kaddara ya faru da kai, amma mutum bai isa ya kawo sabo ba. Ko bai ta ai? Wa muqtadayati asma'i wa sifatihi, babu mai jayayya da Allah cikin muqtadayati asma'ihi, cikin abubuwan da sunayen Allah suka kunsa da sifofinsa. Ba wani mai suna irin na Allah, ba wani mai sifa irin na Allah, ba wani mai aiki irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce alhamdulillah. Allah ya yabi kansa, ya ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda shine ya halicci sammai da ƙasai, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma ya halicci dufai da haske. Dufai a nan ba wai duhu wannan kaɗai ba, a'a, duhun dare Allah ya halicce shi, kuma shi ya halicci hasken yini. Allah shi ya halicci dufai na kafirci da zalunci da sabo, kuma ya halicci haske na adalci da imani da shiriya. Saboda imani haske ne, adalci haske ne, zalunci duhu ne. To Allah ya yabi kansa cewa shine wanda ya wannan aiki. Sun ballazi na kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma sannan waɗanda suka kafircewa Allah sai suke karkacewa Allah da ya wannan halitta, ya wannan aiki, suna danganta aikin Allah zuwa ga wasu kinaye wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Malin ya ce ina ne? Bali sura ko? Bali suratu kulluha, wannan suratul an'am gabaki ɗayanta sura ne na tauhidi, tsantsan tauhidi, tsantsagwaran tauhidi Ubangiji madaukakin sarki ya kwarara a ciki. Wa qala ta'ala, a wani guri Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Al'alam, in ka ji an ce al'alam, halittu, duk wani abin da ba Allah ba sunan shi alam. Shi yasa za mu ga akwai alamul ulawi da alam as-sufli, halittun sammai da halittun ƙasai. Akwai alamul jinni, akwai alamul insi, akwai alamul miya, akwai alamul jibal, akwai alamul mala'ika, akwai alamul hasharat. Duniya, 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 ma'ana halittu daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi kaɗansa ya yi, kuma bai nemi taimakon kowa ba. Don haka Allah ya gode wa kansa da kansa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ƙala ta'ala, Ubangiji ya sake cewa qul man rabbus samawati wal ard, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su wane ne ubangijin sammai da ƙasa? Domin a halitta na zahiri wanda ɗan adam yake gani, babu halittan da ta kai sama da ƙasa girma. To ubangijin da ya wannan halitta, a tambayi wanda yake inkarin Allah, sama da ƙasan nan wa ya halicce su? Sai Allah ya ce wa annabi ƙulillah, ka ce Allah ne. Ƙul, ka sake cewa da su, afattakhadhtum min dunihi awliya, shin yanzu kun riƙi wasu ubangijai min dunihi koma bayan Allah? Kun riƙi wasu iyayen gida, iyayen giji, kuka bar Allah? La yamlikuna li anfusihim darran naf'an wala darran, wanda ba sa iya mallaka ma kansu amfani balle cuta. Wanda duk kame da shi Allah Zaka ga shi kanshi bai mallaka wa kansa amfani, balle cuta, balle kuma ya mallaka ma waninsa. Allah ya sake cewa da annabi, kulka ce da su, hal yastawil a'ma wal basir? Shin yanzu makaho da mai gani za su yi daidai? Da mai imani da kafiri daidai ne? Da haske da duhu daidai ne? Da mai ilimi da jahili daidai ne? Ba za su yi daidai ba. Am hal tastawi dhulumatu wan nur? Kace da su, shin dubbai za su yi daidai da haske? Am ja'alu lillahi shuraka? Ko dai sun sanya wa Allah wasu abin tarayya ne da suke shirkanta Allah da su, khalaqu, da suke ganin wayannan abin da suke shirkanta Allah da shi su ma sun yi halitta ka khalqihi, kamar irin halittan Allah, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halittan yayi musu kamanceceniya da juna, yasa suka riƙe su a matsayin Allah. Wanda kame da shi Allah, shin yayi halitta ne irin na Allah, hakan ta sa ka allantar da shi? Kuma kamar yadda na sha gaya muku, za ga duk wanda ake kira Allah yana allantaka ne a cikin mulkin Allah, yana tsiyarsa ne tsakanin rufin sama da ƙasa, iskar Allah yake shaƙa, arzikin Allah yake ci, komai na Allah ne. Amma kuma abin mamaki, wai halittar Allah kuma sai ta allantar da abin da watakila ma ita ta sassaƙa shi da hannunta. Allah ka raba mu da ɓata. Qulillahu khaliqu kulli shay. To kace da su, Allah shine mahalicin dukkan komai, duk wani abu da ka gani Allah ne ya halice shi. Wa huwal wahidul qahhar. Allah shi kadai ne alqaharu, mai rinjaye wanda ba a rinjayarsa. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halice ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, sannan zai kashe ku, thumma yuhyikum, sannan zai rayar da ku. Allah shine da halittar ku da jibintar abin da halitta za ta ci. Arzikinka a rubuce yake, akramakumullah. Ka daina gaggawa, kawai abin da aka ce da kai irko da sababi, amma ba kasuwarka bace za ta baka kuɗin da kake da shi, ba gonarka bace za ta baka kuɗin da kake da shi, sababi ne. Saboda ai wani yayi gonan bai yi kuɗin ba, wani yayi kasuwancin bai yi kuɗin ba, wani yayi business ɗin bai yi kuɗin ba. Kenan kai ka yi riko da sababi, ka dogara da Allah. Allahn da ya halicci halitta ya sauƙaƙe mata hanyoyin da za ta yi karo da arzikinta. Shi sa arziki iri biyu ne, akwai arziki da sai ka fita nemansa, akwai arzikin da shi yake neman ka. Shi yasa akwai wata tattaunawa da ta taɓa gudana tsakanin Imamu Malik da Imamu Shafi'i. Kun san Imamu Shafi'i ɗalibi ne na Imamu Malik. To shi Imamu Malik shi yana ganin ko mutum bai fita nema ba, arzikin da Allah ya rubuta maka wallahi zai zo. Shafi'i kuma ya ce a akaraba kalla, dole sai mutum ya fita. Haka dai suka tattauna, aka tsaya tsakiya. Bayan an tashi, Malam Shafi'i ya kama hanya, sai ga wani mutum da kwandon dabino. Sai ya ce, yaro, da Allah zo ka taimaka min, ka ɗora ni ko ka ɗora ma akan abin hawata. Malam Shafi'i ya sa hannu ya taya shi. Jin daɗin haka ya dumbuzo dabino ya bashi. Da ya dumbuzo dabino ya bashi, sai Shafi'i ya juya sai wurin Malik. Da ya je wurin Malik, da ya je wurin Imamu Malik yana cin dabino, ya ce ba na gaya maka ba, ai dole sai ka motsa, kaga da na ban nan aiki ne sai Allah ya bani, kai ma gashi ka ci.
Sai malai ya ce, to ba kai ma na gaya maka ba, yanzu ba gashi ina zaune ba arzikin ya biyo ne? Kaga duk akan abu ɗaya ne. So akwai arzikin da kai zaka je neman sa, akwai arzikin da wallahi kana zaune a ɗakin ka zai faɗo. Don haka Allahn da ya halice ku shi yake azurta ku, shi yake azurta ku. Shi yasa duk wanda ya fahimci waye Allah, ba ka da lokacin bakin ciki da hasada game da ni'iman da Allah ya ma wani. Kuma duk wani wanda kaga an ma ni'ima, inda kana da tunani to ka zauna ka yi nazari da kyau, shi kuma ka ga da aka bashi wannan wace ni'ima ce aka ƙwace da aka bashi wanda kake gani, wanda kai aka baka shi bai da irinta. Sauran rayuwa babu bukatan ka yi hasada ko ka yi bakin ciki ko ka ce sai ka ga bayan wani. To sai Allah ya ce wa annabi ya tambaye su, hal min shuraka'ikum, shin a cikin waɗanda kuke shirkanta Allah da su kuke kiransa alloli, man yaf'alu min dhalikum min shay, akwai wani wanda zai iya aikata muku wani abu daga hakan? Ya kamata duk wanda za a bautawa a ce to ai yana halitta. Wa ya halitta? Daidai da kuda ba sa iya halitta. Inda kuda zai sauka akan faran ɗayansu ya tsotsa, in za su taru sai dai su mutsuke kudan nan, amma ba za su iya ƙwace abin da ya sha ba. To kenan dan me zaka bauta ma wanda bai mallaki kansa ba balle ya mallake ka? Da ka sai Allah ya bukanci shi subhanahu wata'ala amma yushriku. Tsarki ya tabbata ga Allah wata'ala amma yushrikun, kuma Allah ya ɗaukaka daga barin abin da suke shirkanta shi da shi. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa hadha khalqullah, wannan shine halittan Allah. Ya faɗi wannan ne a ƙarƙashin ayar da ke bin wannan aya, ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci wa'annan samman da kuke gani ba tare da wasu filoli da aka tokare sama da shi ba. Babu gwafa, babu ƙarfe, babu filas, kai dai saman nan gata. Duk wani tsoho ka tambayi wanda ya fi kowa tsoho zai gaya maka haka shi ma ya ga sama. Baban baban shi shi ma haka ya ga sama. Allah ya halicci wannan sama bi gairi amadin tarawnaha. Sannan wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum, ya ɗauko manya-manyan duwatsu ya daddanna ƙasa da ita kada ta dinga girgiza da ku. Sannan wa batha fiha min kulli dabba, Allah ya baza, ya watsa, ya yayaɗa dukkan wata halitta a bayan ƙasa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kake gani da wanda baka gani. Sannan wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, duk wani dangin nau'in kayan marmari da kayan abinci mai daraja da wannan ruwan Allah ya fitar da shi. Wani mai zaƙi, wani mai ɗaci, wani mai tsami, wani mai hamami, wani kalan safari, wani ja, wani kore, wani kaza, kuma duka ruwan sama ɗaya suka sha. Shi ne Allah sai ce cuce da su, hadha khalqullah, wannan halittar Allah ne. Fa'aruni madha khalaqal ladina min duni, kace da su ku nuna min abin da waɗanda kuke bauta koma bayan Allah, ku nuna min nasu halittar. Shi yasa wato zuciya in babu Allah a cikinta dabba ta fita. Yanzu sai kaga wani wai malamin tsubu ne yana yin kuɗi, amma kai da ka je a maka kuɗin za a ce ka aje miliyan 5. A to kai da kake yin kuɗi aka ramaka Allah, me za ka yi da kuɗin wani? Haka Allah yake toshe basirar bawa. Wallahi ya kai ɗan uwana musulmi, Allah ya riga ya gama tsarinsa tun ran da tun bai halicci sama da shekara 500,000 ba. Allah ya tsara komai har wannan zaman abinda za ka samu yau tun baka zo duniya ba aka rubuta, da ran da za ka zo, da inda za ka zauna, da inda za ka taka, Da matar da zaka aura, da business ɗin da zaka yi, da rashin lafiyar da zaka yi, da matsalar da zaka fuskanta, da ran da zaka mutu, da inda za a binne ka, komai an rubuta. To in ka san wannan, wannan zai sa ka kwantar da hankalinka. Ba wanda ya isa ya kore ka a duniya tunda ba shi ya kawo ka ba. Duk ran da ka ga ka bar duniya, to mai duniyan ne ya fitar da kai. Amma ba a yi ɗan matan da zai kore ka a wannan duniyan ba, wallahi. Kuma ba a yi wanda zai ci arzikinka ba. Ina fata kun fahimta. A aya ta gaba Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, ka tambaye su shin an halicce su ne min ghairi shay'in, ba tare da wani mahalicci ba? Haka kawai mutum ya ga kansa a duniya? A am humul khaliqun, ko dai su suka halicci kansu ne? Ai ba yadda za a yi kaga sahu, lallai sai akwai mai kafan da ya taka ya wuce. Wannan ke nuna maka halittu alama ne da ke nuna suna da mahalicci. Shi yasa Imam Abu Hanifa ya taɓa tattaunawa da irin masu cewa babu Allah. Babu Allah, eh, ya za a yi to in Allah gaskiya ne mu gan shi mana. A ya kamata abin da za ka bauta ma a ce kana ganin shi, ko kana jin shi, ko ka ɗanɗana shi, ko ka sunsuna shi, ko ka taɓa shi, ka je yana da taushi ko yana da laushi. To shi Allah mai nan ce, eh haka ne fa. Ya ce ni marar nan kawai a bakin kogi na ga ikon Allah, wata ƙatuwar bishiya kawai sai ta girgiza, kawai sai na ga ta kada kanta, sai kawai na ga ta sassaƙa kanta, kawai ta zama kwale-kwale ta hau kan ruwa. Na ce eh, kawai na ga ta kama lodi ta kama tafiya. Sai wannan ya kallo wannan, ya Imam anya ce oh, idan jirgi ba zai kansa bayinsa aka yi, to kai waye ka? Kuma abin da zai tabbatar maka yanzu dukanmu mun yadda muna da rai, waye taɓa ganinsa? Dukkanmu mun yadda muna da hankali. Yanzu inda za a ce maka mahaukaci sai ka tuba riga a dambatu, kuma abin mamaki ba ka taɓa ganin hankalin ba. Ashe kenan wannan dalili ne akwai ayoyi a kewaye da kai tun daga jikinka har zuwa abin da idanka ke gani ko kunnenka ike ji ko hancinka ke shinshinawa, ayoyi da yawa wanda ke tabbatar maka da cewa lallai kana da mahalicci. Shi yasa Allah ce a tambaye su am khuliqu min ghairi shay, shin an halicce su ne ba tare da wani mahalicci ba? Am humul khaliqun, ko dai su ne masu yin halittan? Am khalaqu samawati wal ard, shin su ne suka halicci sammai da ƙasa? Bal la yuqinun. Allah ce su dai ba sa sakankancewa. Eh, ba sa sakankancewa. Wa qala ta'ala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, Allah shine ubangijin sammai guda bakwai, wal ardi da ƙasai guda bakwai, wama bainahuma da abin da ke tsakaninsu. Kun ga tauhidin rububiyya kenan. Sai ya ce fa'budhu, saboda haka ka bauta masa. Tauhidin me kenan? Al-ibada, tauhidul uluhiyya ko? Fa'buduhu, ka bauta masa, wastabir li ibadati, kuma ka jure, ka dage, ka jajirce wurin bautar Allah, ka yi haƙuri. Kaga tauhidul rububiyya, a tauhidul uluhiyya. Sai ce hal ta'lamu lahu samiya, shin ka taba jin mai suna irin na Allah wanda ake kiran shi Allah ko Ar-Rahman? Ka taba ji? Ko Fir'auna da ya gama iskancinsa bai taba ɗaukar sunan Allah ya kifa wa kansa ba, ta ya san ƙarya yake. Ina fata kun fahimta. Wannan aya kaga ita kadai ta hada wa'annan tauhidai guda uku: rububiyya, uluhiyya, al-asma'i was sifat. Wa qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un, wani abu bai kama da Allah ba na halittarsa. Duk wata halitta ba inda ta yi kama da Allah. Amma sai Allah ya ce wa huwa sami'ul basir, shi Allah mai ji ne game da abin da bayi suke faɗa, Albasir, kuma mai gani ne game da abin da bayi suke aikatawa. Allah yana ganin kowa, Allah yana jin motsin kowa. Ji da Allah ya ce yana ji, yaya jin Allah yake shi ya bar wa kansa sani. Amma abin da yake so kai a matsayinka na bawa ka gaskata shine shi mai ji ne. Yaya sifar jin bai so ya bayyana maka ba, ya buƙaci ka yi imani da wannan, da haka sallamawa za ka yi. Allah yana ji yana kuma gani, amma ya jin Allah yake Ubangiji madaukakin sarki bai gaya maka ba. Amma abin da yake so ka yi imani da shi shine ka yi imani da cewa Allah yana ji kuma yana gani. Kuma ai ji da gani sifa ce ta me? Ta kamala. Yanzu wanda bai ji bai gani, yanzu aka ce Allah mai ji ne baya ji, mai gani ne baya gani, wannan yabo ne ko kushewa? Allah kyauta. Wa qala ta'ala, aya ta gaba Allah ya ce wa qul alhamdulillah, kace godiya ta tabbata ga Allah, allazi lam yattakhidh waladan, wanda bai riki wani da ba, Allah bai da da. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, Allah bai da wani abokin tarayya a cikin mulkinsa. Walam yakul lahu waliyun, Allah bai kasance yana da wani mataimaki ba, min zulli, wanda zai kare Allah daga kaskanci in an tashi kawo Ubangiji farmaki, wannan mataimakin ya karewa Allah, Allah bai da wannan. Wa kabbirhu takbira, kai dai ka girmama Allah matuƙar girmamawa sosai subhanahu wata'ala. Wa qala ta'ala qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, kace da su ku kira waɗanda kuke ikirari ba Allah ba. Wannan ayar za ta nuna maka koruwan dukkan wani wanda ya da'awa a rububiyar Allah ko a uluhiyar Allah ko a sunan Allah. Yanzu a duniya mutumin da kuka haɗa kuɗi kuka yi kamfani, ko kuma kake da shiya a kamfani, shi ma yana da shiya a kamfani, kaga yanzu kun zama mai abokanan tarayyar juna. To Allah bai da wannan. Akwai mutumin da watakila shi bai da shiya amma ya taimake ka, ko da shawara, ko da dukiyarsa, ko da ƙarfinsa, ko da yaransa. To Allah bai da wannan. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ba shi da wani mataimaki. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya kore dukkan wani wanda duk wani abin da hankalinka zai iya hararowa yana cewa kai wani fa yana da matsayi a wurin Allah. Shi yasa ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, kace da su ku kira waɗanda kuke ikirari kuke da'awa wanda ba Allah ba, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Na farko, ba sa mallakan daidai da ƙwayan zarra a cikin halittar sammai da ƙasa. Mun san ƙwayan zarra ai, to daidai da ƙwayan zarra duk wani wanda ka sani a halitta, ko mala'ika ko aljani ko mutum ko waye, baya mallakan daidai da ƙwayan zarra a ginin sama ko a ƙasa, ko a tasarrufin sama ko tasarrufin ƙasa, baya mallakan wannan. Allah ya kore wannan. Sannan ya ce wa malahum fihi ma min shirkin, wa malahum, su kuma waɗannan da kuke kira koma bayan Allah kuke cewa su ma alloli ne, ba su da shirkun fihi ma, ba su da wani shiya a cikin halittar sama da ƙasa. Ba sai kana da shiya zaka kake da bakin magana ba, to ba su da shiya, sannan ba su da fegi, sannan wa malahu minhum min zahir, kuma shi Allah malahu minhum bai da wani daga cikinsu min zahirin mataimaki.
Ba wanda ya taimaki Allah da shawara, ba wanda yake tarayya da Allah a halittar sama da ƙasa, sannan babu wanda suka yi tarayya da Allah wajen ginin halittar sama da ƙasa. Me ya rage? Ƙofa ɗaya ne, shine ceto. Wataƙila ka san Allah, ni kuma na san ka, ko ba ka bane? To yanzu kai tunda ka san Allah ya san ka, yanzu za ka je ka kama kafa kenan, za a je neman alfarma. To sai ya ce a ayar gaba, wala tanfa'u shafa'atu indahu, kuma ceto ba za ta yi amfani a wurin Allah ba, illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya ma izini. To kenan ba ceto ba ne Allah ya kore gaba ɗaya, ceto irin na kafirai da mushrikai waɗanda suke ganin cewa waliyansu da gumakansu da suka dogara da su, idan an je gaban Allah in su ba su ba Allah ba, to su za su cece su a gaban Allah. Allah ce to wannan ceton ba ta da amfani, ceton da za ta yi amfani sai ceton da shi Allah ya yi izinin a yi. Kuma ceto tana da sharadi, domin duk wanda zai yi ceto to sai ya tabbata yana da imani. Duk wanda zai yi ceto sai Allah ya masa izini. Duk wanda zai yi ceto sai kuma Allah ya yarda da wanda za a ceta. Da haka wallahi kaka yi sakina dafi, kar ka yadda wani ɗan fo wannan ya zo ya yaudare ka da wani wuridi na bidi'a na shirka, kar ka yadda. Wallahi Allah bai kunyan kowa, bai tsoron kowa, bari in gaya maka. Wallahi bai tsoron kowa a halittarsa, kowa bawa ne. Shi yasa annabi ce wa man batta'a bihi amaluhu lam yusra' bihi nasbuhu. Duk wanda aikinsa ya jinkirta shi, ka ƙi yin aiki, aka barka da dogon buri, kana ta wa mutane ƙarya, kana ci da addini, kana zazzarewa mutane ido, to wallahi tallahi kar ka yi tsammanin za ka tsira. Ko kuma ai mu ai duk gidanmu malamai ne, dai alarammomi ne ma da takura ne, okay, shi yasa kake iskanci a gari? Ai babana babban shehi ne, babban muƙaddimi ne, babban wane ne, shi yasa baka sallah. To ka sani wanda aikinsa ya mai da shi baya, dangantakarsa da wane wallahi ba za ta kai shi gaba ba. So ƴan uwa, ina so ku ɗauki wannan darasin. Allah bai wasa, bai son wasa. Ɗaya kenan. Aikin da duk Allah bai sa ka ba kar ka yi. Ina so ku fahimci wannan, ba maganan wasa ba ne. Duk abin da bai ce ka yi ba kar ka yi, don ba za a biya ka ba. Bai cikin aikin da Allah ya sa ka. Ina fata kun fahimta. Saboda haka kun ga wannan aya ya tabbatar mana da cewa a ranar tashin alkiyama ceto ba za ta yi amfani a wurin Allah ba, illa liman adina la, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har idan aka kuranye tsoro daga zukatansu, qalu ma za qala rabbukum, sai mala'iku sashin su ya dinga cewa sashi, mai Ubangijinku ya ce? Qalul haqqa, sai su ce Ubangiji ya faɗi gaskiya, wa huwal Aliyul kabir, Ubangiji shine maɗaukaki mai girma. Wato ku dubi girman halittar mala'iku. Idan Allah zai yi magana saboda tsorata, wallahi faɗuwa suke su sume gaba ɗayansu, gaba ɗayansu. Farkon wanda yake farfadowa shine mala'ika Jibril, sannan sauran mala'iku su ta tashi. Suna tashi sai su fara tambaya, me Ubangiji ya ce za a yi, me zai faru? Sai su ce Ubangiji ya faɗi gaskiya, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza a duniya, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka za su yi ta tattaunawa suna faɗa a tsakaninsu har maganar ta zo sama ta ɗaya, daidai lokacin da aljanu masu yawon satan ji sun hau junansu haka zuwa sama.
Don su ji abin da mala'iku ke tattaunawa, su yi fasin fasin da wannan maganar har zuwa ƙasa, su je su faɗa wa boka sun kwato so ko sun sato gaskiya ɗaya, sai su ƙara ƙarya 100 ba ɗaya, sai su haɗa da wannan gaskiyar, sai a je a gaya wa boka, ko kuma su su gaya wa boka, shi boka ya ƙara ƙarya 100 ba ɗaya, sai a ce ga wani malami ya bayyana mai gani har hanji, aikinmu kamar yankan wuka. Kun san yanzu muna wani zamani na shirka. Yanzu abin mamaki, bokaye sun fito a gidaddajin rediyo, sun fito a social media, suna tallan bokancinsu. Akwai wani kullum sai an sa shi. Yau ina kan hanya zan tafi kuta, ina jin Malam Misbahu yana karatu akan haɗarin shirka. Ana gama karatun kawai aka sa wani boka. Na ce inna lillahi wa inna lallai yan gidan rediyo yan iska ne wallahi. Wanda baya kasuwa ya zo ya same mu a ofis, wanda ta gagara a ruwa ya zo za mu yi mata aiki, wanda ya kaza ya zo kaza. Kai ba ka ji ba? Ana wani maganan da azumi yau an yi abu ka koma da mu baya. Ai kafin da azumi kullum sai an yi ne, saboda wai su gidan rediyo sun fito talla. Kuma wato hadarin shine wato irin waɗannan haja da ake tallatawa, kai in kana jin kafa ƙarfin ka taya, akwai ire-iren ka da yawa waɗanda suna buƙatan irin wannan haja ɗin, kuma haka mutane za su sulale. Allah ya kare mu. Ya jama'a, lokaci ya riga yayi, za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu zo mu ɗora. Mun buɗe darasi kenan da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Darasi na 17, to shi kenan sai mu gyara, ba darasi na ɗaya ba ne kamar yadda na faɗa. Wannan shine darasinmu na 17 a cikin littafinmu a alamun sunnatul mansura li itiqad ta'ifatin najiyatul mansura, ta'lib al-Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.